أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ya sa mu a cikin kyawawan ayyukan da muke, sa mana shi a cikin mizani. Muna ma al'ummar duniya barka da sallah, taqabbalallahu minna wa minkum. Yau cikin yarda Allah mun zo muku ne da gaisuwa da ban girma, musamman al'ummarmu wanda suke kallonmu na duniya, wanda suke bibiyanmu a kan shafukanmu wanda muke gabatar da wannan shirye-shirye na Tilawa Online TV. Wannan shine rana ta washe garin sallah babba, kuma kuna ɗaya daga cikin mutane wanda muke darajawa saboda bibiyar da kuke mana a wannan shafi. So wannan shine abin da ya sa muka ce za mu godiya ta musamman da kuma shekara da ta juyo, wadda za mu shiga shekara ta wato hijiriya. Muna muku fatan alkhairi, muna kuma jinjina muku, sannan muna son ku dan Allah yadda kuke son mu dan Allah. Abin da muke so mu bayani a nan shine a taƙaice, ya 'yan uwa musulmi, kai musulmi ne, ke musulma ce, ko ba musulmi kake ba, ko ba musulma kike ba, kin san dai ke 'yar adam ce, ka san kuma kai ɗan adam ne. Wato kuma ba za ka zo wannan duniyar haka nan ba sakaka. Kai ka san yadda aka yi creating ɗinka, aka halicce ka, aka jeho ka cikin wannan duniya, akwai manufa, ba wai haka nan aka yi ka ba. To saboda haka ya zama kowa ya tunani, ya san abin da ya aikata a baya domin ya gyara, domin cewa akwai gurin da za mu tafi. Ina ne za mu tafi? Wanda kai za ka tafi, ke za ki tafi, ni zan tafi, ku za ku tafi, kuma dole sai mun tafi. Wallahi azim dole, tun da dai muna numfashi, to fa sai mun koma, zuwa muka kuma za mu koma. So ya zama wajibi, tun da har mutum ya san haka kuma ya san dole akwai inda za mu je, to me ya kamata mu yi? Shine ya zama wajibi mu shirya ma wannan komawa da za mu yi. Ya zama wajibi ka san cewa za ka koma inda ka fito. Ina ne inda ka fito? Inda aka halicce ka, aka jefa ka wannan duniya. To ya kamata ka tsara ma kanka abubuwa wanda idan kana tunanin kwana 5 za ka yi, to guzurin da za ka yi ya kamata ka yi guzurin kwana 20, domin kwanakin za su iya karuwa ko kuma wasu abubuwa za su iya faruwa. Wannan shine kira da wannan gida yake na Tilawa TV, cewa mu shiga cikin taitayinmu, mu san abin da muke yi, domin fa akwai ranar da za a tsaida mu, mu yi bayani akan abubuwan da muka aikata. To wannan ita ce wato ɗan taƙaitacciyar nasihar mu da muke ma wannan al'umma masu kallon mu, cewa kai ka san abin da kake, ke kin san abin da kike, ni na san abin da nake. To me ya kamata mu yi? Sai mu haɗu, wato mu gyara domin mu gudu tare mu tsira tare. Ne abubuwan da muke ta magana a kai tun lokacin da muka buɗe wannan gidan, wato maslaha da kuma wato inganta wannan al'umma tamu ta Hausa Fulani, ta yadda za a samu nagartacciyar al'umma, yadda kiran da ake mana da kuma kallon da ake mana na cewa mu al'umma Hausawa wata irin al'umma ce wadda ba musamman inda muke ba. To ya kamata mu dawo mu gyara wannan matsala da muke take cikinmu, musamman abin da ya shafi auratayya. A magana auratayya, idan aka zo kan magana Hausa Fulani, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk lokacin da aka taɓo magana aure a Hausa Fulani. Na sha gaya muku, akwai ƙabila da dama wanda suke cikin Najeriya nan wanda ba sa ba Bahaushe auren 'yarsu. Kun san haka, na san haka. Me ya kawo wannan? Saboda rashin sanin haƙƙin auren da kuma sanin ma ya ake auren. So wannan shine abubuwan da muke ta yi. Ku maza ku ne manya. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dakum. Wato ba sai na kawo ba, ni ba malami ba ne, dan jarida ne, amma abin da nake so nuna muku shine ku maza kuna sama. To ya kamata ku ɗauki wannan daraja taku, sannan ku ɗauki wannan martaba da Allah ya baku, ku tausaya ma mata. Ku kuma mata ya kamata ku buɗe kunnuwanku, kuna da matsala. Kullum na zo magana ina ƙara gaya muku, ku ne wanda za ku ƙyanƙyashe 'ya'ya samar.
Wato 'ya'yan itatuwa wanda za su shiga cikin al'umma a ci a ji ɗanɗano. Wa'annan 'ya'yan itatuwa wa'anne ne? Su ne 'ya'ya. Ku kuke da jaka a cikinku wadda kuke ɗaukan nauyin haihuwan yara, kuma ku kuke ba su tarbiyya kaso 60 bisa 100. Na sha magana akan wannan cewa kowa ya koma ya tambayi magabata tun daga dauri har yanzu. Duk wani da aka ji an jinjina shi, an ɗaukaka shi, ya yi suna ta kowane ɓangare a duniyance ko a addinance, za ka ga idan a ina ya samu tarbiyya, za ka ga mahaifiyarsa ce, ita ce ta yi tsayin daka akan wannan. To ya kamata ku san cewa kuna da babban haƙƙi a kanku na yanda wannan nono da kuke ba yaranmu yana da tasiri a kanku. Wannan shine nasiha ta a gare ku. Ku manta da ƙyale-ƙyalen duniya, ku manta da kwaɗayin duniya, ku san cewa aure kuke ibada, ba aure al'ada ba. Ɗaukar wato aure ibada ba al'ada ba shi yake sa mace ta tsaya tsayin daka ta yi bauta ta Allah a gidan aurenta, domin ta san cewa a'a, ba wannan gidan ba ne matabbata, akwai wani gida wanda za a je a samu. To idan ko mace ta san haka, za ta zauna lafiya da mai gidanta, za ta tsare masa mutuncin shi, za ta tsare masa dukiyarsa, za ta tsare masa 'ya'yansa, za ta yi duk abin da ya kamata domin cewa wa'annan yara sun zama nagartattu wanda wannan al'umma za ta yi wato tunƙaho da su ko da bayan babu. Na sha gaya muku cewa mu tamu ta riga ta tafi. Me ya tamu ta tafi? Mu duk da ƙarancin shekarunmu, mu mun san cewa waɗanda za su taso a bayanmu suna cikin wani challenge, suna cikin wani abu wanda za su samu a duniyan nan. A yanzu ma kun ga abin da yake faruwa, to bare kuma ina lokacin a ce nan shekara 30 da za su zo ko shekara 40 da za su zo. Ka san haka, kin san haka, na san haka. Me ya kamata mu yi shine kowa ya gyara. Idan ka gyara ka sani, idan ka ɓata ka sani. Wannan gida yana muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya maimaita mana, ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, kuma ya ƙara mana shekaru masu albarka domin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Muna muku fatan alkhairi da fatan kowa zai kiyaye yaransa kuma ya san cewa wannan rana ba rana ku ba ne wanda za a je a ita shashanci, ana masha'a, ana fidda tsiraici. Mace za ka ga da tana sa hijabi, sai yanzu a ɗauko ɗan gyale ko ba ma gyalen. A shi addini kullum yana nan, ba wai sai wani lokaci ba. Ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya tara mu a cikin ladan. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda kuma na kuskure Allah shi gafarta mana. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da yaɗa wannan channel a cikin duniya domin amfanin mutane. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.